Sai ka buɗe Qur'ani, sai ka kawo inda Allah ya ce ya yi duniya dan annabi, sai ka kawo. In ko bai faɗa ba, to kai da baka yi duniyar ba, baka da ikon ka faɗi wannan zancen. Kun fahimci wannan zancen? To ita aƙida haka take, duk abin da aka faɗa to a kawo dalilinsa. Ba molanka ba ne, ba kawai abin da kake sha'awar ka faɗa ba ne. An gane? Abin da Allah ɗin ya faɗa shi za ka faɗa, sai ka zauna lafiya. Abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam sai ka faɗa, sai ka zauna lafiya. To haka harkar aƙida yake, ba kwatance ba.
To, ‘yan uwa, na san kun saurare shi, kun ji an yi duniya dan annabi, ya ce haka ake faɗa. Wannan shi a wajensa ba a yi duniya dan annabi ba. Ya san kuma magana ba mai faɗanta sai maƙiya manzan Allah. Don haka buɗan bakinsa sai ya ce ba kai ba, kar a zalunce su. Allah ne ya yi duniya, to ka kawo ina Allah ya ce an yi duniya da annabi, ina ya ce an yi lahira da annabi, ina ya ce an yi abin nan da annabi. Da haka a ƙarshe ma yana faɗa, ina ganin ya kamata mu ƙara sauraron sa, mu ƙarasa sauraron sa, mu ji hujjarsa da zai kawo.
Ba kiyasi, ba ya kamata. Ita aƙida abin da aka ce ka karɓa, so shine aƙida. Ta fi daɗi ai ko? Ba rikici. To Allah ne ya faɗa, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Sai ya kawo ta'un ta mutakallim. Ma khalaqtu.
Alhamdulillah. To, ‘yan uwa, an saurare shi, saboda abin da yasa na bari ya faɗi hujjarsa dan kar na katse shi wani ya ce na zalunce shi. Maganarsa ta fito a gurinsa, kuma kun ji abin da nake gaya muku ne, muku shimfiɗa da shi. Kun ji abin da na gaya muku da sunan aƙida, ai ana koya wa mutane aƙida, ita aƙida ba da molanka ake yin ta ba, da hujja. Da shi da sunan tauhidi haka suke, sai su ruguje annabi. Sai su ruguje annabi. Wanda kamar yadda na gaya muku, in an ce an yi duniya dan annabi, menene a ciki? Me ya taɓu na girman Allah da falalansa da ɗaukakansa? Akwai abin da ya taɓu? Ba fa cewa aka yi annabi ya yi duniya ba, a Allah ya yi duniya dan annabi. Allah fa aka jingina wa abin, ya yi duniya dan annabi, burinsa kar a ce an yi dan annabi. Wanda ga ayoyi a Alƙur'ani baja-baja, duniya ai ba koman komai bace ita, banzan bazara ce, dan an ce wai Allah yi ta dan annabi har wani ɗaukaka ne ita duniya, ita ta ɗaukaka. Kuma suna karanta Ƙur'ani amma suna shigewa ba su ganewa. Eh, wa ka'ayyin min ayatin kenan yamurruna alaiha, akwai ayoyi da dama za su shige amma ba su ganewa, ba sa fahimta. To yan uwa, kafin mu je, ina son zan yi a duba kan allon nan, a duba kan allo. Ina so a duba kan allon nan. Ina so yan uwa ku duba mun wannan kan allon. Saboda abin da ya sa a rubuta su gani, gashi ita duniyan nan hasko ne. Ita duniyan nan da kuke ganin ta, yan uwa, ba koman komai bace, bazaran bazara ce. In an ce wannan duniyar tamu cikin mu, ba muna maganan wai wannan duniyar ba, muna maka maganan al'akwanu gaba ɗayansa, universe. In an ce universe, ba ana maganan wannan duniyar da bata wuce ɗigon ƙwayan zarra ba cikin halittun Allah. Ita duniyar nan namu kan bata wuce ɗigon ƙwayan zarra ba. Wai ita ba wahabi yake wa kishi an yi saboda annabi da bata wuce ƙwayan zarra ba. Wanda in ka ɗauke shi a cikin solar system ɗinmu, akwai guda takwas da muke da su duniyoyi cikin solar system ɗinmu, ita tana daga cikin mafi ƙanƙanta. Rana ma, rana fa da kuke kallon ta nan, sai ka ɗauki wannan duniyar tamu da suke yi wa annabi hassadan an yi ta dan shi, sai ka tsumbula irin duniyar nan namu so 1,300,000 a cikin rana, 1.3, sai ka mulmule su irin su 1,300,000 ka sa su a cikin rana. Wai ita ba wabi yake bala'i yake daga jijiyar wuya an yi ta dan annabi. To badda su solar system ɗinmu, galaxy namu ma gaba ɗaya, anguwar taurarin namu, wanda a cikin anguwar taurarin namu solar system ɗinmu ba komai bane, da rananmu da watanmu da komai a cikin galaxy ɗinmu ba komai bane. So sannan shi galaxy namu kuma a cikin universe akwai trillions of galaxy, shi ma ba komai bane. To mu ba wai wannan duniyar ba, muna maka maganan universe gaba ɗaya, alkaunu, manzan Allah saboda shi aka yi.
Ita wannan duniyar da ake ta magana cewa an yi ta da Annabi, ku kalla nan, al-Imam Tirmizi radiyallahu anhu, ku kalli wannan hadisin, yace an Sahal ibn Sa'ad, an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu. Wannan hadisin an karɓo shi daga Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da a ce wannan duniyar ta kai kimar kwatankwacin fuka-fikin sauro, fuka-fikin sauro, fuka-fikin sauro, inda Allah, a gurin Allah, da a ce duniya kimar ta ya kai fuka-fikin sauro a gurin Allah, ma saqa kafiran min hashur bata ma'i, da Allah bai shayar da kafiri ruwa ko da kurɗi ɗaya ba. Wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin nan, yace hasanun sahihu. Abinda zai ba ku mamaki, duniyar da bata kai fuka-fikin sauro ba, ita ba wahabiye yake jin haushi an ce an yi ta dan Annabi. A gurin Allah kimarta, in ji manzo Allah, bata kai fuka-fikin sauro ba. Ita ba wahabiye yake wa mu yake inkarin wai an yi ta dan Annabi. Ya ba wahabiye, ina hankalin ka yake? Hadisi kuma hasani sahihi na al-Imam Tirmidhi. Abu na biyu, hadisi na biyu, ku kalla saboda karatunmu da ɗan yawa, daga Abu Huraira, an Abi Huraira radiyallahu anhu. Hadisin nan daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, qala, yace sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Huraira yace naji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa ala, ku saurara, inna duniya mal'unatun. Ita wannan duniyar da bawabiye yake kyashin a ce an yi ta dan Annabi, mal'unatun, la'ananniya ce, tsinanniyar abaci. Ita dai wannan duniyar da kake kyashi a ce an yi ta dan Annabi, Abu Hurairah ya ce Annabi ya ce mal'unatun, tsinanniya ce, mal'unun ma fiha, abin da yake cikin ta ma duk tsinannun abubuwa ne. Duk wani abin da yake cikin duniya ba su da wani albarka, sai me? Illa zikirullahi ta'ala wa ma walahu, sai ambatan Allah. Allahu akbar! Yadda riƙa mu gode wa Allah. Duk duniyar nan aikin banza ne, sai aikin da muke yi mu yan ɗariƙa, zikirullahi, yawan ambatan Allah, wa ma walahu, da abin da ya biyo bayan zikiri wanda ya daidai da abin da Allah yake so. Annabi ya ce wa aliman, ko kuma malami, wa muta'alliman, ko ɗalibi mai koyon karatu. Annabi ya ce duk abin da yake duniya tsinannen abu ne, duniyar kanta tsinanniya ce. Manzo Allah ya ce sai zikirin Allah, sai malami, sai mai koyon karatu. Al-Imam Tirmidhi ya ce hadisun ne hasanu. To fa wai yanzu ba wahabiye wai wannan yake wa manzon Allah kishi, duniyar da Annabi ya ce tsinanniya ce, ita ce kake kishin an yi ta dan Annabi. Haba ba wahabi, duniyar da tsinanniya ce ita ce kake kishi, kake hassada, bakin ciki ya kama kawai an ce an yi ta dan Annabi. Duniyar da bata wuce fukafikin sauro ba, in ji Annabi. To nayi wannan shimfiɗan ne ba dan komai ba, dan ka fahimcin an ce duniyar ka daina wani ganin girmanta, a bar banza ce, a bar wofi, ka riƙe zikiri. Sai sa ake cewa mutane su shiga cikin ɗariƙan nan ai ta zikiri, dan duk wanda baya ɗariƙan nan zaka ganshi ba wani zakiru bane. Ba a samun zakiru sai a ɗariƙa, ba a samun zakiru sai a ɗariƙa. Da yanzu da aka samu ɗan izala ka ce masa zakiru, in ya dinga tsine maka albarka, yana so ya dake ka ku yi dambe, ka gani? Amma mu yan ɗariƙa alhamdulillah zakirai ne, mun gode wa Allah. To kaga wannan duniyar. To yanzu bayan wannan ga wannan littafin. Yanzu zan wannan shimfiɗa ce. To malam, menene dalili? In na fara gabatar maka da Allah da manzon Allah, wataƙila zaka ce kai baka yadda ba. Dan domin me? Duk ba wahabi a zuciyarsa ya fi ganin girman Ibnu Taymiyya sama da Annabi. Zaka ce wa mutum Allah ya ce, ya zage ka. Annabi ya ce, ya zage ka. Ibnu Taymiyya ya ce, sai ya yi shiru, ka kayar da shi. Ya fi ganin girman magana Ibnu Taymiyya sama da maganan Allah da maganan manzo Allah. To ga Ibnu Taymiyya, shi zai baka amsa. Ka gani, Ibnu Taymiyya bana bukatan sa a musulunci kwata kwata, bana bukatan sa, da samuwansa da rashin sa duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya waje na, bani da bai da wani amfani a guri na. Amma me yasa muke kawo muku Ibnu Taymiyya? Ba dan wai gamsuwa da shi ba, a'a, dan ku ku kubuta, dan ku ku kubuta. Da aka yi wa duba wannan littafi, gashi kaman kullum, gashi kun gani, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 6, ga ta kuna gani a ciki. To bari mu buɗe.
Saboda gashi nan in mutane sun gani, sannan kuma sai mu bi kuma sai mu biya musu karatu insha Allah. Kun gani? Kwarai da gaske na tuna kuwa, Dr. Jaki. Dr. Jaki ya kai faɗa, ya ce ƙwarai duk Zakir mahaukaci ne. Kun ga tabbatan annabi ya yi gaskiya, ya ce mu ne alkhairin duniya. Alhamdulillah, ku duba wannan shafin tun daga nan, ya ce faslun, fasali, shafi na 56 yanda yi a cikin wannan mujalladin har zuwa shafi na 57, ka ƙara motsawa har ka tafi zuwa shafi na nawa? 58. To mu je insha Allah. To anan yanda Ibnu Taymiyya, gashi Majmu'ul Fatawa, abu ya tabbata ko? To haska allo, haska allo da Ibnu Taymiyya, bari ya bada ansa. Wannan tambayan khisisan aka yi wa Ibnu Taymiyya. Da aka tambayi Ibnu Taymiyya al-Harrani, shin farko an masa tambaya ne a farkon fasalin, shin manzon Allah an halicci annabi daga haske? Ibnu Taymiyya a ra'ayinsa sai yake faɗa cewa ba a halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga haske ba. In ji Ibnu Taymiyya, ba halicci annabi daga haske ba. Amma dai alal aƙalli Ibnu Taymiyya cewa ba halicci annabi da haske ba, ya ɗan yi magana mai kyau sama da maganan wancan makahon na Saudiya bin Bas. Shi maganar da ya gaya wa annabi da aka ce an halicci annabi daga haske, ku je ku saurari magana, wallahi mumini ba zai iya ji ba. Mummunan magana, ya ci mutuncin annabi, ya ci mutuncin iyayen manzo Allah. Bin Bas yana nan. To shi Ibnu Taymiyya da ya taso yana wannan magana, to sai ya zo a ciki sai yake faɗa, gashi Ibnu Taymiyya, qala Ibnu Taymiyya, matso da shi, qala Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa fi fatawihi, cikin fatawansa, mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 57 har zuwa na 58. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa, sai ya ce wa Muhammadun, annabi Muhammadu, sayyidu waladi Adama sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shine shugaban duk wani ɗan adam, wa afdalul khalqi, annabi shine mafi ɗaukakan dukkan halitta, wa akramuhum alaihi, shine mafi daraja, mafi girma a gurin Allah. Wa min huna, Ibnu Taymiyya yace daga nan ne qala man qala, wanda ya faɗa yace inna Allah, lallai Allah, khalaqa min ajlihi al'alama, Allah ya halicci duniya ne, al'alam, universe, Allah ya halicci universe ne min ajlihi, saboda annabi Muhammadu. Wa annahu, kuma ka san yanda lamarin yake, laulahu, ay laulahu, da ba dan manzon Allah ba, lama khalaqa arshan, da Allah bai halicci al'arshi ba, wala kursiyan, da Allah bai halicci kursiyu ba, wala sama'an, da Allah bai halicci sammai ba, wala ardan, da Allah bai halicci kasai ba, da ba dan annabi Muhammadu ba, wala shamsan, da ba dan manzo Allah ba, da Allah bai halicci rana ba, wala qamaran, da ba dan annabi Muhammadu ba, da Allah bai halicci wata ba. To a nan gurin da kuka ga na sa dash dash dash, dogon magana, Ibnu Taymiyya da ya tashi sai ya ce a nan gurin sai ya yi wata magana. Maganar da ya yi sai ya ce wannan maganan cewa da ba dan manzon Allah ba, da Allah bai halicci duniya ba, da bai halicci al'arshi da kursiyu da sama da ƙasa da rana da wata ba, sai ya ce wannan abun ba hadisi bane daga annabi, ba maganan wani babban malamin hadisi bane, ba maganan sahabbai bane. Ibnu Taymiyya sai ya kawo wannan gurin sai ya tike. Mun faɗi wannan. To bayan ya ce ba hadisi bane, bari ku ji a ƙasa sai Ibnu Taymiyya ya ce gashi kaman zai ba wa wannan birnin kudin amsa, sai ya ce fa iza qila, idan an ce fa'ala kaza li kaza, Allah ya yi wani abu dan wani abu, sai Ibnu Taymiyya ya ce lam yantaqid ay yakuna fihi hikmatun ukhra, wannan baya gwada cewa a cikin abin da Allah ya yi dan wani abu, haka baya kora cewa akwai wata hikima kuma na daban. Ma'ana idan ka ce Allah ya halicce mu don mu bauta masa, to baya kora wata hikima kuma na cewa Allah ya yi mu saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kadhalika qaulul qa'ili, haka faɗin mai faɗi, laula kaza, da ba dan kaza ba, ma khalaqa kaza, da Allah bai halicci kaza ba, ma'ana da ba dan annabi ba, da Allah bai halicci duniya da sammai da ƙasa ba. Ibnu Taymiyya yace la yaqtadi Allah ya kuna fihi hikamun ukhra, haka baya kora cewan bayan Allah ya yi duniya dan manzon Allah, to akwai kuma wasu hikimomi na daban cewan zamu iya bautawa Allah tabaraka wa ta'ala. Ibnu Taymiyya sai ya ce to ga jawabin da nake so ku kalla da nan da kyau. Duk nan muna bin maganar Ibnu Taymiyya ne. Ibnu Taymiyya sai ya ce fa idza kana al insanu, idan mutum ya kasance, huwa khatamul makhluqati, shine ƙarshen Halitta, duk cikin halittun Allah, dan adam shine ƙarshen halitta. Wa akhiruha, shine halittan ƙarshe. Wa huwa aljami'u lima fiha, dan adam shine aljami', matattaran lima fiha, na duk abin da yake cikin halitta. Wa fadiluhu, mafifici a cikin dan adam, huwa fadilul makhluqati, shine ya fifici dukkan halittu mutlaqan, kai tsaye. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Muhammadu kuwa, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce in dan adam ya zama shine mafifici a cikin halittu, to Annabi Muhammadu insanu hadal ayn, Annabi Muhammadu shine asalin dan shi darajar take, dan shi ɗaukakan take, shine insanu hadal ayn, daraja duka na annabi ne. Sai ya ce wa qudubu hadhihi raha, manzo Allah shine madari na duk darajar dan adam, a jikin annabi take zagawa. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa aqsamu hadal jam'i kana ka annaha ghayatul ghayati fil makhluqati. Kasantuwan manzon Allah ya zamanto daga cikin jinsin dan adam, ɗaukaka gaba ɗaya ta dinga zagayawa a jikin annabi, kai ka ce shine gaya na halittun Allah, in ji Ibnu Taymiyya. Sai ya ce to ku ji ga jawabi. Rijiyan kai Birnin Kudu, ka ji mai malamin ka ya ce, ya ce fa ma yunkaru, to ba zai yi a yi a musanta kawai mutum ya sha kununsa ya zo ya zauna a wani gari wai shi Birnin Kudu ya dinga musun an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha. Dan haka bai kamata a musanta a ce dan Annabi Muhammadu aka halicci dukkan halittu ba, da sama da ƙasa da al'arshu da alfarshu da kursiyu da aljanu da ruwa da tsuntsaye da mutane. Ibnu Taymiyya ya ce la fama yunkaru, bai kamata a yi musun an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat, saboda wannan abin aka, saboda manzo Allah duka aka halicci waɗannan abubuwan. Wa annahu laulahu, kai ka sani da ba dan Annabi Muhammadu ba, lama khuliqat, da duk ba a halicci waɗannan abubuwan ba. Ibnu Taymiyya ya ce in an faɗi haka ba laifi. In ka ce an yi Annabi Muhammadu dan an yi duniya dan Annabi Muhammadu, Ibnu Taymiyya ce ba laifi. In ka ce an yi lahira dan Annabi, Ibnu Taymiyya ya ce ba laifi. In ka ce an yi sama da ƙasa dan Annabi Muhammadu, ya ce ba laifi. In ka ce an halicce ka, an halicce ni dan Annabi Muhammadu, ya ce ba laifi. Sai ya kawo sharaɗi guda ɗaya, sai ya ce fa iza fussira hadal kalamu, to idan an fassara wannan maganan cewa duniya da abin da yake cikin ta an yi ta dan Annabi ne, wani hauhu da wani magana makamancin wannan, bima ya dullu alaihi alkitabu was sunna, da abin da Alqur'ani da sunna suke nunawa, qubila zalika, sai a karɓa. In dai kace an yi duniya dan Annabi, sai ka kawo abin da Alqur'ani ya tabbatar, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar, Ibnu Taymiyya sai ya ce a karɓa. Ibnu Taymiyya sai ya ce a karɓa. To yaya ka ji yanzu? Kaga Ibnu Taymiyya ya gaya maka fama yunkaru, bai kamata a yi musun an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha, saboda Annabi aka halicci dukkan duniya da abin da yake cikin ta, wa annahu laulahu la ba khuliqat, da ba dan Annabi Muhammadu ba da ba halicci wannan abubuwan ba. Yace to in an fassara wannan cewa an yi duniya dan Annabi da abin da yake cikin ta, inji Ibnu Taymiyya, da abin da Alqur'ani ya nuna, sunnar manzo Allah ta nuna, Ibnu Taymiyya ya ce za mu karɓa. To yanzu me ya rage mana? Sai mu duba Alqur'ani mu gani, mu duba sunnar Manzon Allah mu gani. Gata, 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 gata. Mu fara da Majmu'ul Fatawan kafin na zo.